أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Zan ci gaba da ba da bayani akan bin sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbai. Umar ibn Khattab ya ce ba a tambaya, ba a bayani, ba a nasiha sai akan abin da ake kira waƙi'a ta amalihi. Ali ibn Abi Talib ya ce idan kai bayani, kai fatawa, kai wa'azi akan abin da mutane ba za su gane ba, to kuma za ka sa su cikin wahala su ɓace. ‘Yan uwana musulmi, akwai wani abu wanda ya fi muhimmanci a tsakaninmu face maganar wannan bawan Allah shugaban ƙasa, asali ɗan arewa inda ke da asalin addinin musulunci, shugaba ya zo ya ce wahalar da musulmi ke ciki ya kasa kare su daga ita? Akwai wani abu wanda ya fi muhimmanci a kan sunna ta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da istinbada ɗin sahabbai a yi magana akan shi banda shi wannan? Ni abin da sa nake da sha'awar wannan abu don saboda mu 'yan boko ana cewa mu ne ke kawo hasada da rikici da wulakanci da fatara, alhali ko kowa san ɗan boko bai da ilimin addinin musulunci. Ina suke? A Barewa College ina tsammani mu 49 ne ko 51 ko da biyu, amma cikinmu 22 ne kuma suka yi larabci, 30 ba su yi ba. Waɗanda ba su yi larabci ba, to me suka sani game da addinin musulunci? Waɗanda suka yi larabci bayan mun gama makaranta secondary school 1964 ba su damu da addinin musulunci ba, larabcinsu ya ɓace. To ‘yan uwana, mu bi sannu da gaskiya. Duk wanda ya ga gaskiya akan lalle ya kamata ya bayani a kanta don saboda a gyaru, ya ƙiya, to Allah zai tambaye shi dalili. ‘Yan uwana musulmi, ban da wani dalili wanda za ba Allah subhanahu wa ta'ala ya wasa rana ta shi kiyama zan shiga wuta. Na ɗaya na tsufa, me nake jira in ba mutuwa ba? Me sahabbai suke cewa? Ga wani hadisi na manzon Allah zan gaya muku, ina jin tsoro idan na mutu zan shiga wuta. ‘Yan uwana musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Mulk: Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurkum min dunir rahman inal kafiruna illa fi ghurur. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu bal lujju fi utuwin wa nufur. Ku buɗe littafin ku karanta kusan fasarai. Wannan aya ta yi daidai da abin da ya faru kwana biyu da suka wuce. Allah ya ce an man hadha alladhi huwa jundun lakum, wane ne wanda yake da kariya, abin kariya, iska, ruwa, tsawa, duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya akan kauniya to jundun ne. Akan kauniya, sanyi in yayi ba ku iya fita, zahi in yayi ba ku iya fita, in iska zo ba ku iya yin komi, in ana ruwa ba ku iya yin komi. Ga duk waɗannan abubuwan in suka zo, jirgin sama bai iya tashi, kuma ko an halbe ka za ka ga cewa ba a same ka ba, don saboda Allah ya fi ƙarfin wannan abun. Menene ya haɗi game da hadid? Liya alama Allahu man yansuru wa rasuluhu bil ghaib.
Shi yasa ya yi ƙarfi. A baka tsoro, amma kai kana da imani. Ka san abin nan bai tashi sai Allah ya yarda. To wake da jundun yansurkum, wanda zai kare mu mu ci nasara, min dunin rahman, bai ce min dunin lahi ba. Inal kafiruna, bai ce inal kafirina ba. Illa fi gurur. Sa abin da suke yi ba, sun ruɗe. Fa jama'a subhanahu bayna nasr wa rizq, fa innal abd mutar ila man yadfa'u anhu aduwwuhu bi nasrihi wa yajlibu lahu munafi'ahu bi rizqihi, fala budda lahu man nasira wa raziq. Wallahu wahdahu huwa alladhi yansuru wa yarzuqu fi sabilillah. Wannan magana ta shugaban ƙasar ba daidai ba, tafsirin wannan abin ne ba. Wallahu wahdahu huwa alladhi yansuru wa yarzuqu. Wa ke ba da nasara? Wa min kamal fatanatul abdu wa ma'rifatuhu, cikin cikakkiyar fiɗina, fahimta, wayau, me za a ce? A ce akwai mafiya, akwai manyan mutane, ahalal ake kira su naqad, ahalal halwa naqad. To, wa ma'arifatuhu, ganin gaskiya, waƙi'a. Ma'arifa shine abin da lokacin nan ya same ka kuma lalle za ka gane shi. Allah ya sa hanya, ya bayyana maka hanya, kuma an gwada maka wani hanyar yadda abin nan za ka yi amfani da shi, ko kuma yadda za ka kauce ma wannan abu ba za ka yi amfani da shi ba. Shine ma'arifa. An yi alam, tilas le ya je ya nema, ko kuma an yi alima ya koyas. Annahu idza massahu lahu bisu'in, idan Allah ya kama ka da wani abu wanda yake yana da cuta, lam yarfa'ahu inda anhu gairahu, ba mai iya hana ka wannan abun, ba mai iya kauda maka wannan abun in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma akan iradatu shar'i, to ba abin da zai cuce ka. Wannan kauni ake nufi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 3 da watanni bai cin abinci, bai maganin rana, ya zama prisoner, yana can kulle a cikin Shi'ibi ibn Abi Talib. Ya je Taif, an jehe shi. To wannan Allah idan masahu Allahu bisu'in lan yarfa'ahu ghayr inda anhu ghayruhu. Ba shakka wannan shine kauniya ake ni, ba shar'i ba. Babu iradatul shar'i kauniyi amma wanda za ta cuce ka, amma iradatul kauniyi dini tana iya cutar ka. Wannan Allah ne subhanahu wa ta'ala ya sa kai wani abu don saboda ya zama abin koyi. Shugabancin Buhari kauniyi ne, ba shar'i ne ba. So bai da laifi, kamar yadda ya ce ba shi kaɗai ne ba. Ku koma abin ku fahimci tauhidi, bai da laifi ko ka zaɓe shi akan kauni. To shar'i fa da ba za ku zaɓe shi ba. Wa idza nalahu bi ni'matin lam yarzuquhu iyyahu sawahu. Ni'ima fatara ta dame ku. Wa yazkuru anna Allah ta'ala auha ila ba'd al-anbiya'ihi. To ga kuma sharif, hadithi sharifi. Anbiya'ihi. Azaraka li, adraka li latifun fitna. Wa hafi lutuf. Fa innahu ahabbu dhalika.
Atrikli latif fitna, ka nema ko kuma ka kusance ni latif, tausayi, soft, abu wanda yake da latif fitina, tunani, wayau, hankali. Wa fi latif fa ani ahubbu zalika. Ba girman kai. Shugaban ƙasa ya zo ya faɗi gaskiya, me kuke jira? Allah na son wannan abu. Ƙala ya rabu ma latifu fitina, suka tambaya ya rabbi shar'i, ya Allah, ba Allah ba kauni ne ba, menene latifin fitina? Ƙala in waqa'at alayka dababa fa'alam anni ana auqaftuha fas'alni arfa'uha. Idan wani abu ya same ka, misali bubabatun tana nufin ƙuda, to amma bai kamata a ce ƙuda ba a wannan hujja, sai a ce idan an soke ka da mashi ko da wani abu, to ka tabbata cewa ni ne, don saboda ni ne kana so na ne za ka yi biyayya a gani da wani abu ya same ka, to ka tambaye ni in ɗauke maka wannan abu. Sai annabawan suka ce wa ƙala ma hafiyul lutuf, ƙala idza atatuka habba fa'alam inni ana zakartuka biha. Idan wani abu ya zo, habba, soyayya ko kuma tsiro, inni ana zakartuka biha. Sai ya kawo sura ta Bakara, wa ma huwa bidarina bihi min ahadin illa bi idnillah. Da abin da ya same ka sai da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, umarninsa. Amma mu bambanta akan kauni da shar'i. قال إمام أحمد حدثنا عبد الرزاق أخبرنا مؤمر ومؤمرة سمعت وهابا يقول قال الله تعالى في بعض كتبه بعزتي إنه من ائتسم بي فإن كادته السماوات بمن فيهن والأرضون بمن فيهن فإني أجعل له من ذلك مخرجا. Duk kauni kenan, because baka da iko abin da ke tsakanin samai guda bakwai da abin da ke cikin ƙasa. Ni ina tsammani ba a cewa arduna, amma kaga ya ce shi arduna. Ina tsammani ardu ce kurun, to ya ce arduna. Kila na nufin ƙasashe ƙasashe da yawa, America ce, Rasha ce, duk gasu nan shi za su taimake ka, sun kasa taimakon mu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni aj'alu lahu min zalika maharajan. Ba abin da ya same ka akan shar'i. In dai ita bi hablillahi jami'an, kuma zaɓa shugabanni akan tauhidi na Allah da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inna lanansuru rusulana walladheena amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Yawma tuwalluna mudbiruna ma lahum min Allahi min asim wa man yudlillahu fama lahu min had. Wa man lam, kaga kenan madi a fara tun daga kenan Annabi Adama alaihi salam har zuwa ga Annabi Yahaya. Me ya faru dan Annabi Nuhu alaihi salam? A ta samini jibal.
Dutsen ya kare shi, ruwa ya ji ya same shi. Wanda bai zo ba tare da ni ya tsaya akan dokokina, to aqta'u yadaihi min asbabis sama'i, ba zai iya kama, ba zai iya hawa ko ina ba, an yanke hannun shi, ina zai kama igiya? Wa asafu bihi min tahtil qadamaihi al-ardi, ƙasa za ta shanye shi. Faja'alahu fil hawa, yana can an ɗauke shi ya ɓace. Thumma akalahu, thumma ukulahu ila nafsihi, sai Allah ya baka kai ɗaya da za ka iya makanka. In shugabanka ya kasa, kai me za ka yi? Kaka kenan ka shiga uku. Kafa bi abdi mal'ai, idza kada abdi fi ta'ati ataihu atihi qabla an yas'alani. Kaga duk abin da ake ku roƙi Allah ba gaskiya a ciki. Ba ka bin Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka bin dokokin Allah, ba ka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka bin wani wanda yake ce maka ga abin da manzon Allah ya ce a cikinku, tsakaninku. To za a bashi, Allah zai ciyar da shi kafin ya tambaye shi. Wa istajibu lahu qabla an yad'uni, Allah zai saurare shi, ya ji abin da yake cewa kafin ma ya buɗe baki. Fa inni a'lamu bi hajatihi allati tarfuqu bihi minhu. Ba shakka Allah ya san abin da muke so, tunda shi ya halicce mu, nisa ba zai sani ba. قال أحمد: وحدثنا هاشم ابن قاسم حدثنا أبو سعيد مؤدب حدثنا من سمع عطاء حراساني قال: لقيت وهب بن منبه، babban malami ne, wa huwa yatufu bil bait, fa qultu lahu: haddathani hadithan ahfazuhu anka fi maqami hadha wa aujaza. Ba zan gardama ba, zan bi shi, ka gaya mani hadisi abin da zai amfane ni. Auha Allah tabaraka wa ta'ala ila Dawuda alaihi salam. Dawuda shine Allah ya yi amfani da shi akan abin da yake nufi da khalifa, shugabanci. Dawuda, inni ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna nas bima anzala la tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillahi. Amma wa izzati wa azamati la ya'tasimu bi abdun min abdi duna halqi a'rifu dhalika min niyyatihi fatakiduhu samawati sab'u wa man fihinna wa arduna sab'a wa man fihinna illa ja'altu lahu min bainihinna makharajan. An sake maimaita wannan abin da muka gaya muku. Babu wani mutum wanda shi bawan Allah ne, babu wani mahaluki mai hankali wanda aka halitta mai hankali, balagagge, mai yanci. Ba ku da yanci, ba ku da ilimi. Don sauka ba ku da yanci. Shin kuna da yancin addinin musulunci? Kuna da yanci? Za ku tsaya cewa sai abin da aka gaya maku, kai baka da iko, kai baka sani ba. Shin ina yancin musulunci na fahimta na ilimi yake? Ba a yi bayani akan wannan abu ba. Baka da littafi, baka da yanci, kai bawa ne. A wannan zamani namu ko a wancan, kowa ya tashi ya nemi ilimi akan waƙi'a.
Abdun min abdi, kurin ni ya sani, bai san kowa ba. Fatakidu samawati sabu wa min ardi illa ja'altu lahu min bainahunna maharajan. Amma wa izzati wa azamati la a'rifu dhalika min niyyatihi. Amma wa izzati wa azami la a'rifu dhalika min niyyatihi. Idza qata'atu asbabul sama'i min yadihi wa asahatu ardu min tahtihi ya'tasimu abdu min ibadi bi makhluqi duni qadamihi thumma la abali bi ayyi wadin halaka. To, ‘yan uwana musulmi, wato mun shiga uku. Idan ka ce za ka tashi ka yi wani abu ba tare da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ba, duk abin da ka ce za ka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Ya san abin da ke cikin zuciyarka, ya san niyyarka. To amma ya ce tilas ne ka tashi. Idan lokaci ya yi na aiki, to ka tashi ka yi wannan aikin. Don saboda ba a bambanta zuciya da harshe da aiki. In zuciya, abu na cikin zuciya, to ba shakka harshe ya riga ya faɗe shi. To abin da ya rage maka shine kurin sai ka yi aiki. Idan ba ka yi aiki ba a wannan lokacin, to gaskiya fa batun fa imani fa ya ƙare maka. Don saboda me? Ba za ka ce ba wani abu wai kana da wani uzuri da ya hana ka ka yi wannan aikin. Don saboda umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, baka da wani uzuri. Don saboda haka masu cewa wai akwai uzuri ka kasa yin wani abu, to gaskiya baka da shi. Don saboda me? Komi a cikin addinin Musulunci an sa mashi doka. Ba a ce ba ka nemi abin da ba za ka iya yi ba. An ce maka ne ka tsaya ka yi abin da kake iya yi. Wa ya ce ka tashi ka nemi shugaba, baicin ka san cewa kai baka da ilimin addinin Musulunci? To, ‘yan uwana musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa asahatul ardi min tahti qadamaihi. Ya gwada qadamaihi, amma me ya ce? Da ka sa hannunka sama za ka ci abinci. Tahta arjuluhu. Sahatu min tahti qadamaihi. Thumma la abali bi ayyi wadin halaka, ban damu ba. Allah ba zai damu da halaka ba, halaka bai damu ba da wahalar da muke ciki. Wa hadha alwajh azhara lil ama min alladhi qablahu. Wannan shine gaskiya abin da ya kamata mu tsaya. Waɗannan annabawan, wannan abun Wannan hadisan to sun yi nauyi da muhimmanci a lokacinmu, ba a lokacinsu ba. ولهذا خطبوا به في القرآن أكثر من أول، ومنه دعت رسول إلى الوجه الأولى. Kuma da Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana mana wa'azi. To ‘yan uwana, kamar yadda nake cewa, zan tsaya a nan. Shugaban ƙasa ya hana Twitter, amma fa lokacin da aka yi rikici na End SARS, idan ba Twitter ba, ba zan san maganar da ya suka iya yi ba. Aso Rock ta ce rikicin ƙasa a Najeriya masu kawo ta malamai ne. Ina zan karanta? Ina zan ji? A cikin wakilin Twitter na da amfani. Ina zan ji? Kuma wannan abu ya shiga cikin raina, gaskiya ce ya fi. Al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Shin me Allah subhanahu wa ta'ala ce? Inna Allah amara bil mu'minin bima amara bihil mursalin. Duk ɗaya muke da mu da annabawa. Arsal, abin da aka sauko da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna hadhal qur'an yahdi lillati hiya aqwamu. Aqwamu, aqim. Ba shakka duk abin da muke so rayuwarmu tana cikin Alkur'ani. To ya za ka ne ka ce ka ba shugabanci makaho, ka ce ka ba kuturu fatanya ya je maka noma, ka ce wani da na iya turanci in je tuka maka jirgin sama, ko je in koya tarihi, ko je in koya abin da turanci, ko je in koya gara ma dai larabcin ma dai da na ɗan iya, ina iya koya shi. To ƴan uwana musulmi, dawo gaskiya, ba sauran wani uzuri tunda ilimin boko ya kasa. To mu dawo ga Allah subhanahu wata'ala. Yaushe in ka mutu fa, me za ka ce ma Allah subhanahu wata'ala? Assalamu alaikum.